Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya roki tsohon ubangidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa kai da gwamnatinsa domin gina sabuwar jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci jagoran tafiyar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya jingine duk wani saɓani da ya taho ya a haɗa kai domin ci gaban jihar Kano. Abba Gida Gida ya roki Kwankwaso da ya goyi bayan gwamnatinsa domin tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban jihar Kano ƙarƙashin manufar sabuwar Kano. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a 29 ga watan Mayun 2026 a wurin bikin hawan Nasarawa na shekara-shekara, kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito. Abba ya jaddada cewa kishin Kano da muradanta su ya kamata a fi baiwa muhimmanci a burukan kashin kai ba. A cewar sa, gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar gina Kano mai zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaba domin amfanin al'umman jihar baki ɗaya. Ina kira gare shi da ya duba Kano ba bukatun kansa ba, sannan ya zo mu haɗa kai domin tabbatar da zaman lafiya da gina sabuwar Kano mai ɗorewa da ci gaba, in ji gwamnan. Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa kwanakin baya kusan dukkanin manyan 'yan siyasa sun halarci wani taro masu ruwa da tsaki da aka shirya, amma ban da shi Kwankwaso. Ya ce har wasu gwamnoni da suka taɓa samun saɓani da mataimakansu sun sasanta a wannan rana, kamar yadda jaridan Punch ta kawo. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kara da cewa lokacin da muka yi wannan babban taro kwanakin baya, na lura kusan kowa yana wurin sai Kwankwaso kaɗai, hatta gwamnoni da suka samu matsala da mataimakansu sun sasanta a ranar. Burinmu shine haɗin kan jihar Kano. Gwamnan ya ce babban burin gwamnatinsa shine haɗa kan jama'ar Kano tare da dawo da martabar jihar kamar yadda take a baya. Ya bayyana cewa shugabancin bai kamata ya kasance kan bambancin siyasa ba, sai dai a mayar da hankali kan muradin al'umma da ci gaban jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.